محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم. Muna gode ma Allah mai sarki da ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana, ya nuna mana wannan taro mai albarka. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu, abinda kuma ba mu iya a ciki Allah ka iya mana, albarka Annabi da Alƙur'ani. Sannan ina da bayanai masu tarin yawa, sai dai kawai a takaita saboda Saboda ƙurewar lokaci.
Wancan baki yawa.
Sannan Allah ya ce innamal a'malu binniyati, dukkanin kowane aiki yana tare da niyya. Ko dukkan wanda ya zo ya halarci wannan wurin, Allah ya san me niyyar shi. In ka zo da niyyar alkhairi, Allah ya sani. In kuma da niyyar sharri ka zo, Allah ya sani, ko ba gaskiya ba? To dan haka nan ina jan hankali ga kowa da kowa, mu tsaya mu dubi girman Allah, mu yi tsakaninmu da Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah, ko ba gaskiya ba? Sannan ni kafin in shiga bayanan da zan yi, ba lallai ba ne duk abin da na faɗi ya kasance gaskiya 100%, saboda mai faɗin gaskiya 100% ba shi, amma ko da ba shi albarkacin shi muke ci. Waye wannan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne kaɗai wanda bai magana sai tare da an mai wahayi. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda bai magana bisa son rai sai an mai wahayi, sai an mai wahayi. To da haka nan in ka cire shi, kowa da ka gani nan, ba wai ka zubo ƙato riga ka zo ka yi tunanin duk abin da kake faɗi tsakaninka da Allah ai gaskiya kake faɗi. A'a, ba gaskiya ba ne, saboda kalma ta ɗaya ta biyu ba mamaki sai ka saki layi. To don haka nan ni dai gwargwadon hali zan tsaya in kwatanta tsakanina da Allah. Wannan abubuwan da zan faɗi daga cikin zuciyata, tsakanina da Allah zan faɗe su. Kuma akwai abubuwan da zan faɗi a cikin ƙaramar hukumar Bakori wa'anda an san su kuma ni na san su, saboda asali na haifi ɗan ƙaramar hukumar Bakori a wajen Guga. Kusan an kore ni sama da shekara, ina ga za ta kai kusan 8 ko 9 zuwa dai ma 10 kai. Ban riƙe shekarun ba saboda yanayin lokaci. Sannan dukkanin abubuwan da aka yi mana ya sa muka ba wajen nan, wallahi ina riƙe da su a kaina. Ba littafi na sa na rubuta ba ina, amma na haddace su a kaina. Saboda me? Muna da wani abu, ko alkhairi kai mana mun sani, in sharri kai mana mun sani, ko ba gaskiya ba? To makasudin wannan bala'in, farko farkon shi, bari in dan yi maku bita a kan shi, saboda an ce masu iya magana suka ce waiwaye adon tafiya. Idan ba a waiwaya inda aka hito ba, ta yaya za a yi ka san ina za ka? Sannan in ka zo ka iske mutane mutum biyu suna faɗa, baka binciki meye asalin menene wanda ya haɗa su, kawai shi kenan sai ka zo ka ja layi tsakanin ka ce kai wane yi nan, kai wane yi nan. Wallahi da ka tafi, rigiman nan koma za su. Saboda me? Ai baka binciki meye asalin abin da ya haɗa su ba. Idan ka binciko ka gano meye asalin abin da ya haɗa su, sai ka san ya za ka bullo ma al'amarin, kuma sai a ja layi tsakanin su, mai gaskiya a bashi gaskiya shi, wanda bai da gaskiya kuma a bashi rashin gaskiya shi, in za ka yi tsakanin ka. To wannan al'amarin, wannan jarabawa da Allah ya kawo mana, da Hausawa da Hilani da jami'an tsaro, wallahi duka babu wanda bai da matsala a ciki, kuma babu wanda bai da laifi a cikin al'amari. Kowane ne, kowane jinsi, wallahi duk akwai. Kama daga tun daga farko, daga bakan mai unguwa har a kai ga hakimi, har a kai ga wasu manya-manya, wallahi dukansu kowa na da nashi kamar. Saboda me? Ni a to fahimta, in ban da zaluncin da aka yi mana a ƙasar nan, wallahi ko da Allah ya ba mu wannan damai, Allah ba zai ba mu nasara ba, ko ba gaskiya ba? Amma Allah ya san meye aka yi mana. In ba mu da bakin da za mu je mu faɗi, to Allah ya san me ake mana, ko ba gaskiya ba? Sannan Farko farko wannan rigimai ana kiranta da faɗan makiyaya da manoma. To abin shine ya canza fasalo har yanzu. Sai su ma suke magana cewar ai su ma bari su yadda yan garin gobe su, ai bari mu kashe barayin mu domin mu zanna lafiya. To mu ma sai aka biyo ta kan an kama wana wanda duk gidanmu shine babban wanmu tunda mahaifinmu ya rasu. Shi ma mahaifin namu kashe shi aka yi da shi da wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wannan labarin da nake ba, wala a lokacin da aka yi masu ban san me ya bindiga ba. A lokacin in ka ga na ga bindiga, sai dai in ganta hannun jami'an tsaro, kuma ya kamar ita ma ban sai da zan sarrafa ta. Aka zo a gida muka yi haƙuri da wannan, ba mu da dama, ba mu da yadda za mu, sai dai mu yi kuka mu share hawaye, amma Allah ya san me aka yi. Sannan aka zo aka ƙara kama yayanmu wanda duka family mu shine babba, ana ce mashi Magaji. Aka kama, aka je har gidan shi, har ɗakin shi, kayan shi ma a kashe shi. Kuma a gidan akwai ɗan ɗanmu wanda aka je aka kama, aka kai shi gehen gida, aka harbe mai kai, aka kashe shi. Kuma yan banga suka yi wannan abu. Kuma daga na Guga sai na ƙauyakun da suke area na ƙarƙashin wadin Guga, duk mun san su suka yi mana wannan abu. Saboda me? Ba wai daga wata jiha suke towa ba, yan asalin nan ne, kuma mu ma yan asalin nan ne. Aka yi mana wannan, nan ma muka haƙura. Aka ƙara kama kuma wan mu ɗin, babban wanmu, aka kashe shi, aka mai tsara kisan gilla, abun ma bai ma musa. Again kuma a rana ɗaya aka je kuma aka kama ɗan shi wanda ya haifa, shi ma aka mai yankan rago ta baya baya. Duka kuma mun san ƙauyakun da suka yi mana wannan aiki. So muka ga ai ba za mu tsaya a ƙarar da mu, bari mu gudu mu ban masu kasai tunda haka suke so. To kuma mun gudu mun bat don haka nan, amma fa barin namu ai bai zama alkhairi ba ga wanda suka kore mu. Idan da ya zama alkhairi, wallahi babu wanda zai nemo mu wannan taron, babu wanda zai nemi mu. In a ce manufarsu sun cin mata, wallahi babu wanda zai nemo. To don haka nan aka bi kuma aka kama kashe mutane ɗaya bayan ɗaya. Wannan da na lissawa duka family ɗinmu ne, da mahaifina da yannin nawa duka da 'ya'yan namu duka, wannan family ɗinmu ne nake baku wannan labari. So sannan sai a koma a ce ɓangaren kuma jinsi na Fulani, ai nan ba ma a cewa komai. Sannan kuma ƙaramin kuma Bakori, akwai inda suka haɗa kwata a wani wuri da wallahi na suke kashe mutane. Kuma wallahi an sani, ba wai ba a sani ba, ba ɓoye suke al'amarin nan ba, da rana kata suke yi. Da ma aka lalubo Hilani aka gaba su, aka koma kama Hausawa yan uwanku, a je a yanke a cewa ne informer. Su ma daga cikin wanda aka kashe akwai wanda aka kama a cikin masallaci nan a cikin Guga, aka kamo shi daga sahun shi sai liman. Aka kamo shi, aka yi da shi, aka je dan laila, aka mai yankan rago, wai wani abu ai informer. Duka an yi wannan abu. To wai ku ta ya za a yi a ce a kama kashe muminan da ba su ji ba, ba su gani ba, a ce mu kuma mu zanna lahiya? Wallahi Allah dole ya jarabce mu da wannan bala'i, ko ba gaskiya ba? To sannan dukkan mu da mu da ku, wallahi ba mai iya maganin wannan bala'i sai dai Allah ne ya halicce mu, shi kawai za mu koma. Sannan ku sani wannan abun in ba tsayawa yanzu ba, wallahi nan gaba ba a san inda zai tsaya ba. Domin me? Ɗiyan da muka haifa da ƙanne mu yan ƙanana, in suka taso kan me za su iske? Kan wannan abun da ake. To sannan bala'in da za su yi gaba da su da 'ya'yanku ya ninka wanda muke yi. Saboda ai gwamma mu mun yi rayuwa tare daidai bakin mu, kuma mun san mutuncin juna. To su ba ba wanda ya san mutuncin mu. To idan ba a yi tsakani da Allah ba, me kuke tunani? To domin Allah kowa ya shiga titin shi, kowa ya san inda ke mai ciwo. Ba mu zo duniyar nan don mu tabbata. Allah ya faɗi, kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya mutu. Sai ne to don haka nan tsakani na har ga Allah, da babba da ƙarami, kowa ya tsaya tsakanin shi da Allah. Kuma wannan ɓangarorin uku duka kowa akwai inda bargurbi suke. Akwai ɓangaren mu, akwai ɓangaren jami'an tsaro, akwai ɓangaren su Hausa. Duka akwai waɗanda ba su son a zanna lahiya, suna amfani da abun, sun mai da abun sana'a. To yau shiga za a zanna lahiya da haka? Kuma ba za su abun ya kare. Yanzu wannan zaman da aka shi na ga ba mamaki nan kai ba ma wai mamaki ba ne, akwai yan Guga a nan gari. Saboda me? Akwai abubuwan da zan faɗi wanda Allah sun san an yi mana su. Kuma kafin yin faɗi abin da suka yi mana a fes da wayo na a fara kashe Bahillace a mai kisan gilla a nan area Bakori, ni dai wanda na sani. To a garin Gozai aka fara. Akwai wani dattijo da ba da shi da ɗan ɗan shi, haka suka kama su gehen hanya, suka masu kisan gilla, suka masu filla filla.
Wallahi summa tallahi an yi wannan abu, ba ƙarya nake ba. Kuma in akwai wanda bai yarda ba, ya je ya bincika, an yi wannan abu. Sannan da aka yi suka aikata wannan aikin, hukuma bata zo ta ɗauki mataki ba.